Inna lillahi wa inna, cewa yau inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajirni fi masibati hadha wa kalimni khairan minha. Yau kwanan wata a 1 ga watan 7 2020, nake tabbatarwa da 'yan Kwankwasiya amana. Na tuba, na tuba, na bi kula ba Allah, na dawo gidana mai daraja. Don haka wannan na yi takaici, na kuma yin takaici akan wannan doro da aka ɗora ni, aka yi mini shigo shigo ba zurfi. Ina tafiya ta mai daraja, aka zo aka bani mashin. Daga mashin ɗin nan da Rarara ibani, ba abin da aka kuma yi mini a tafiyar Gandujiya. To don haka yau nake ladama na tafiya ta daga ba Kwankwasiya zuwa Gandujiya. Na yau na yi ladama, ina tuba ga dukkan mutumin da yake cikin tafiyar a Kwankwasiya. Yadda Allah yake yafar mutane, ni ma a yafe mini wannan ladama da ne, a karɓi tuba na.
To ba za a ce can ɗin da ka je baka samu alfanu bane a can?
To ai daman buƙatar maje haji sallah, kuma na je sallar taƙiwa ba ta samu ba. Kuma don haka duk ɗan halal idan ije kasuwa ya ci kasuwa, gidan ubansa zai koma.
Yanzu kasuwa ka ci kenan?
Eh, ni magana ta gaskiya, ni sha girgirbau na gane kuskure na. Magana ta gaskiya, na san cewar tafiyar Kwankwasiya tafiya ce gaskiya mai amana. Kuma wallahi daga yau zan riƙe yunwata, zan riƙe yunwata in yi haƙuri akan tafiyar nan. Daman ni a Kwankwasiya, magana ta gaskiya, ba wani ne yake taimaka min ba. Kwankwaso ya taimaka mini, Sani Igo Farm Center, shi ma uban gidana ne, ba zan manta da yi ba. Sannan kuma ni dan halal ne. A tafiyar Gandujiya, magana ta gaskiya, Rarara ne kawai ya taimaka min. Allah ya masa albarka, Allah ya saka da abin da ya mun, domin ni dan halal ne.
To mai girma gwamna fa?
Mai girma gwamna ba abin da ya muni. Idan kuma a tafiyar Kwankwasiya ko a tafiyar Gandujiya da mutumin da ya taimaka mini bayan wayannan da na faɗa, ya zo yi magana, ga ni gashi.
To yanzu me matsayarka?
Ni yanzu matsayata, ina gaya wa 'yan Kwankwasiya ko kuma ma 'yan siyasa ma su ko kada irin rudi na siyasa irin nawa da aka rubuta ni, na zo na shiga, kuma ina shiga aka kulle da ni, ba wani abu. Azumin nan da ya kama haka ne, azumin nan ni da iyalina da shinkafa bakin buɗe ma bani ake su Sani Igo ya Farm Center. Amma yanzu gashi na zo na shiga tafiyar nan, na zo na yi wan babu kanan babu. To dan Allah nake roƙon 'yan Kwankwasiya amana, dan Allah, ni sha girgir bau, daman ni dan yunwa ne, yunwa ce ta san aka ruɗe ni, za a bani ruwan Zamzam, a ba ruwan Zamzam bane.
To ba a ce nan gaba yanzu nan ɗin ma za ka ƙara komawa can ban suka kira ka?
To alhamdulillah, dan jarida, ni na ji daɗin wannan tambayar da kai min. Daman can duk mutumin da ice da kai, dama a Kwankwasiya aka ga na fito, kuma a nan ne suna, kuma nan ne gidana. Don yau gari ya waye, ka ce ba ka son mutum da safe, ka ce kana son mutum da yamma, ka ce ba ka son sa, to akwai abin da ka gano. Magana ta gaskiya, dan ka ce kana son mutum da safe, da yamma ka ce ba ka son sa, to akwai magana.
To yanzu ita gwamnatin jihar Kano ba taimaka komai ba, iya Rara ne ya baka?
To magana ta gaskiya, idan da wanda ya mun wani abu a tafiyar nan ta Gandujiya, ya zo ce ga wanda ya mun wani abu, in ba Rarara ba. Magana ta gaskiya, tsakani da Allah, Rarara alhamdulillah ya bani mashin, kuma duniya ta gani, kuma an nuna. Ni in aka bani abu dole duniya ta gani. Ni ma na duniya ne kuma na jama'a ne. Don haka ba zan ɓoye kowa ba. In ₦100 ka bani, zan yaba maka a midiya, zan gode maka tunda ka taimaka mini.
A taƙaice dai Shagiri Girbo ya raba kafa.
Yawwa.
Yana APC, yana PDP.
A'a, ka daina cewa raba kafa. Ai na faɗa da azumi, kai faɗan jarida nan da azumi muka yi magana da kai, na ce da kai idan an taimaka mini da azumin nan, ina cikin yanayi, in an taimaka mini zan yi tafiyan nan, idan ba a taimaka mini ba fa ina kan katanga. To yanzu ga ranar durowa ta zo, na duro gida.
Ina kenan?
Na duro gida Kwankwasiya, daman ana aka sani.
To yanzu da wannan ido za ka kalli Madugu, yadda ka bayyana a baya cewa ka je gidansa a kafa ma ba takalmi?
Alhamdulillah, dan jarida, kai mun susa yadda yake mun ke kai. Ai duk mutumin shi Kwankwaso ai mutum ne mai ilimi, kuma mutum ne mai yafiya. Kuma daman Kwankwaso, ni sha girgirwo ya gaya mun ice ka je, mun san Allah yadda zaka da gida. Eh, ai tafiya kyawun tafiya dawowa, kuma na dawo din.
Yanzu ka da kenan?
A ya ɗan jarida ya wuce wai ma.
Ya wuce wai ga zahiri. Daman shi Madugu mutum ne mai yafiya kuma mai afuwa, kuma ya san me yake, ya san me siyasa. Ai mutum yana iya fitowa ma daga wani addini ya dawo addinin Musulunci kuma a karɓe shi in ya shekara 1000. To don haka dama Kwankwaso da kansa Madugu ya ce da ni, "Shagiri Girbau, ka je ka wanki gara." Ka gani? To alhamdulillahi, na je na samu iya abin da Allah ya bani. To nake wa gode wa Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma na gane gaskiya gaskiya ce, kuma na zo na dawo gaskiya, domin tafiyar nan ba wani abu za a bani ba. A tafiyar nan ta Kwankwasiya, da Allah ya sa ne haƙuri bai nuna yunwa ba, da tuni yanzu mota ma ina da ita. Amma yanzu gashi a tafiyar nan an zo an mini kabarin tatsi ne, na zo na rubuta, gashi yanzu na zama abin tausayi. Gani yanzu abin da za a ci a gidana ma wahala yake.
Nadama kake?
Yanzu nadama nake, magana ta gaskiya. Jam'iyyar nan ta yanzu gashi wannan annoba da ta zo, ita ma kanta ta ƙara lalata wannan harka ta siyasar APC. Wannan corona ta ƙara lalata tafiyar, saboda domin duk mutumin da mu tun da muke a rayuwar mu ba mu taɓa ganin annoba irin wacce ma za ta so ta kai. Allah subhanahu wata'ala ya ce duk mutumin da ya rasa sallar Juma'a a je a yi majaje. To kaga wannan annoba ta hana mu sallar Juma'a. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajirni fi masibati hadha wa kalimni khairan minha. Allah kar ka maimaita mana wannan annoba. Duk shugaban da izo za mu ce gara na baya. To yanzu wannan mulki na Buhari, idan kuma wani hawo muka ce gara Buhari, to wanda irin masifa kuma muka shiga? Wanda irin masifa kuma kake tunanin ta zo?
Ba ka cikin wanda suke kira a tafi extra level tenuwa ta uku ne?
To alabi extra level, wannan irin extra level ana maka magana yanzu, maganar da ake fa yanzu mutane mutuwa suke saboda an zo an tsare mutane. Kai, zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an gaya maka mace ce ta kulle kyanwa ta mutu da yunwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tana can ana mata azaba. Zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni fa ba jahili ba ne, akwai matar da karuwa ce ta ebe kayanta daga gaban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ebe kayanta daga gaban Allah, karuwanci take. Ta zo dokar jeji ta ga kare ina haram haram zai sha ruwa, ita ma tana jin ruwa, ta shayar da wannan kare. Allah ya ce kar ku binciki komai, ku saka ta aljanna. To ina kai da ka kulle mutane ba abinci, ya kake tunani?
Yanzu Shagirin Girbo, duk tallafin nan da aka bayar na corona bai je gidanka ba ne?
Wallahi, wallahi dan jarida, idan da mutumin da ya kawo min tallafin corona, ni Sha Girgirbau, ya zo yi magana a midiya ya ce ya Girgirbau ka damun da kana kwano ɗaya inda wanda ya bani na corona.
Ba a baka ba?
Wallahi ba a bani ba. Ka ji ma na maka na shiga abin nan rantsuwa.
To yanzu Shagiri Girbo, me za ka ce ga shi Igwe Farm Center?
Ni abin da zan ce da Sani Igwe Farm Center, ya yi haƙuri, tuba nake. Daman kuma shi ma Sani Igwe mai neman tuba ne kuma mai yafewa ne, kuma sannan ya nemo tuba na kuma na tuba, na bi Allah, na bi wannan tafiya ta amana.
Ɗan uwanka Dumbulin ya koma wancan tsarin, kai kuma a ce yanzu ka fito daga tsarin?
A'a, to dan jarida, ai daman duniya haka take, kamar duniya misalin duniya misalin lahira, wasu suna shiga wasu suna fita. Ni da na ji an ce wai Dumbulin ya da ta kure, da ta zo ƙarshe, wai izo zai koma wannan jam'iyya, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dumbulin, Allah ya ji kanka da gafara, Allah ya gafarta maka, domin ka tafi tafiyar da ba da in aka baka sau ɗaya to ba za a ƙara baka ba. Don haka ina tausaya ma Dumbulin, Allah ya ji kanka, in kuma za ka gane, Ubangiji Allah ya ganar da kai.
To roƙonka ga sanata Injiniya da
Yawwa, sannan ƙarshe kuma roƙona daga bayani na ƙarshe, roƙona ga sanata mai yafiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, dan Allah, dan Allah Kwankwaso, dan matsayin Annabi, dan darajar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da kai da masu ƙaunan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ni Sha Girgirbau, kowa ya san ɗan yunwa ne ni, an ruɗe ni, an yi min jigo jigo ba zurfi, an sa ni a tafiyan nan. Kowa ya san gidana Kwankwasiya ce, na zo na bi mutanen nan, gashi da ina tafiya Kwankwasiya da tuni motar nan ko wani ba harka ce da tuni ina hawa. Yanzu gashi sun zo sun sa ni a kabarin tatsi ne, na zo ba wa ba kana an zo dan YouTube ɗina ma da mutane suke kallo na nake nishadantar da su, gashi an zo an mun lahu babu ba ni lahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allahumma ajirni fi masibati hadha wa kalimni khairan minha. Allah ka yaye min wannan masifa da na shiga. A bazan tuya manta da albasa ba. Mutanen nan zai na gode wa Bazalla na Germany, hima amini na ne.
Madagwal hiya daga hannuna aka sanni. Ubangiji Allah ya ƙara wa Madagwal san manzan Allah. Sannan bayan haka, wannan kabarin Bature da aka zo aka sani a cikin kabarin, ka san yi kabarin da Bature.
Kamar ya kabarin Bature?
Ah, to dan jarida, an kaji kabarin Bature ai ta ɓaci. Shi kabarin Bature nan sama da za a gani kalau, amma ciki ta wasan yara. Maliki tono wuta, azaba na can ciki. Ina cin ta a cikin jam'iyyar nan, ina cin gura ubana a jam'iyyar nan ta APC. Na da ku ba da kawo min ɗauki sai Allah, sai Allah, sai manzan Allah. Dan haka yau na gane kuskure na, ni mai laifi ne to dan haka masoya Kwankwasiya, ku yi haƙuri.
Fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu, wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan bar mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da aljan, mugu da muguwa su ƙyale.